Tuni damuna takan kama a wasu sassa a faɗin Najeriya, yayin da ake sheƙa ruwa kamar da bakin ƙwarya. Muna cikin tafiya ne da tawagata za mu je ɗauko muku bazata. Muka ci karo da wani bazatan, muka taka birki don an ce gani ya kori ji. Da baka labari gwara kai ma ka ba da. Jakuna muka yi kicibas da su, wasu yara, tsofaffi, 'yan mata na kai, yayin da tsaka-tsakiya suke ƙasa suna kora jakunan riƙe da wasu kayayyaki a hannunsu baya ga kayayyakin da ke kan jakin. Kuma abin da zai baku mamaki shine duka wayannan mutanen da ke kan jakunan da wanda suke tafi a bisa sawunsu mata ne zalla, babu namiji face yara. Mai nisan kilomita 1 muka ci karo da garken dabbobi ganin iya ido, yayin da wayannan suka kasance rukunin maza zalla da sandarsu suna kora dabbobinsu. Tabbas wannan ko ba faɗa min ba na san Fulani ne makiyaya. Akalla akwai Fulani miliyan 35 a faɗin Najeriya, kuma a kowace shekara Fulani makiyaya sukan yi ƙaura daga rigar da suke zuwa wata don saboda kaucewa ta'adin ruwa ko barazanar da za su fuskanta. Yawanci mafi akasarin Fulani makiyaya sukan yi rayuwarsu nesa da jama'a ko kuma cikin daji inda babu hayaniyar mutane. Bafulatani wato namiji, Bafulatana mace, jamilarsu kuma Bafulatanai. Fulani makiyaya sun shahara a sana'ar kiwon dabbobi, sai da nonon shanu da suke tatsa a jikin dabbobinsu su kai kasuwa domin gudanar da rayuwarsu na yau da kullum. Rayuwarsu cike take da abin ban al'ajabi kuma da abubuwan ban mamaki. Ni ce ta har kullum Sadiqat Aisha Umar Mai Malari nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke.